Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar na kuwa sani, sunana Sida Ahmad Keke na ku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kama na wani application da zai baka dama kai control din wayar budurwarka ko wayar matarka ko wayar kanwarka ko kuma ta kananka haka. Da zarar ka sa wannan application a cikin wayoyinsu, zaka na ganin dukkan waɗansu abubuwa da suka fiye hawa, misali WhatsApp ne ko TikTok ko Instagram ko Facebook ko YouTube ko kuma dukkan wani abu da ka amfani a cikin wayar. So dama za ga wani lokacin ko da ce kaya hana ɗanka ko matarka ko budurwarka online, misali abin da ya danganci da daddare ta daina hawa WhatsApp daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, ko ta daina buɗe TikTok a cikin wayarta. Za ga ko da ce misali ka sauka online, za ga su sun hawa wannan online din. Sannan kuma da zarar kana online din za su iya blocking, misali ɓangaren WhatsApp za su iya blocking, ba a gansu online ba. Sannan ko da ce sun sauka ba ga lokacin da suka sauka ba. To zarar ka sa wannan application a cikin wayarta, za ka gano dukkan wani lokaci da take amfani da wannan application din na TikTok din ne ko kuma na Facebook din ne. Bayan nan za ka iya blocking din application din ya daina amfani a cikin wayar tasu. Misali za ka iya blocking daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza wannan application na TikTok idan ta buɗe, wannan TikTok din ba zai buɗe ba. Haka zalika idan WhatsApp ne kana blocking ɗinsa, misali da ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe, daga wannan lokacin kwata-kwata ko da a ce ƙoƙarin hawa WhatsApp din ko TikTok din ko Facebook din ko YouTube din, kwata application din ba zai buɗe ba. Bayan nan zaka iya saitawa a cikin application din, da zarar yayi ƙoƙarin buɗe wannan TikTok din ko WhatsApp din, zai ga message ya fito, it means kana bibiyar sa, kana ganin abin da yake yi. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Shi subscribe a YouTube ba shi da wahala kuma ba biyan kuɗi ake ba. Misali bayan ka sai searching ɗin KK Tech, za ga noma subscribe ɗin nan da jan rubutu, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, a gefe za ga wata alamar ƙararrawa, sai ka taɓa. Bayan za ga all, bayan sai ka taɓa. Kana taɓa, to dukkan wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ka shigo YouTube ba, za ga an tura mata notification, it means mun ɗora sabon bidiyo, sannan za ka iya kalla. Kun iya kallon bidiyon, ka buɗe wajen comment da wajen description, za ka na ce ga link na application nan, kana taɓa shi na ka ɗauko application a cikin wayarka. Dan kuma Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment, za ka na ce ga link na application. Idan ka ɗauko application nan za ka sa a cikin wayarka. Bayan ka sa cikin wayarka, sai ka je ka tura wa ɗan naka ko budurwar taka ko kuma wanda kake buƙata ka control ɗin wayar. Kuma a cikin wayar ne ma ka iya ɗaukowa gaba ɗaya. Ka sa dai application a cikin wayar, hannun dama ka sai ka taɓa, za ka suna yin bayani. To normal ka iya taɓa, so normal bayani ne. To bayan haka za ga application ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, a nan tsakiya za ga give permission nan, bayan sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, za ga noma nan, za ga notification access nan, bayan sai ka taɓa enable ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka nemo application ɗin, sai ka kunna shi haka. Bayan ka kunna, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, sai ka koma baya cikin application ɗin. To wannan ya nuna mun sau ɗaya, to amma kai zai iya nuna ma wajen guda biyar, wajen guda biyar yake nunowa. To kowanne ɗaya bayan ɗaya sai ka nuno kai enable ɗin. Ka gani ya buɗe mun sau ɗaya, ka ce kai ma sau ɗaya zan noma ko kuma bai noma ba. Zan iya nuna ma saboda biyar, guda biyar ne yake nunawa. To saboda akwai application a cikin wayar ta, shi yasa ya nuna mun sau ɗaya. To bayan ka buɗe application ɗin, abu na farko abin da ka shine idan kana so ka gano application da aka fi amfani da shi a cikin wayar, TikTok ne ko WhatsApp ne ko Facebook ko YouTube ko kuma Instagram, a nan ƙasa akwai blog, sannan akwai app usage, sannan akwai report, akwai archive ɗin. To a nan sai ka taɓa app usage ɗin nan, sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, a nan za ga dukkan wani application da aka fi amfani da shi daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. To a nan za ga akwai wani application na game, za ga bubble shooter ɗin nan, za ga na yi wajen awa 1 a kansa. Sannan za ga KK Tech data da kuma dukkan waɗansu application. To a nan za ga adadin mintunan ma da nake akan application ne idan na. Bayan idan kana so ka gano daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, bayan in kana so ka gano komai akan application, za ga today, sai ka taba today din. Bayan sai ka nemo lokacin da yake so ka gano. Misali aka taba yesterday, za ga last 7 days, za ga last 4 weeks nan. Idan ka tattaba a nan, za ga wannan application aka fi amfani da shi a nan. Saboda yanzu ka kunna, za ga na fi amfani da bubble shooter ɗin nan da kuma YouTube ɗin nan. In ka taba yesterday haka, bayan shi ma nan zai faɗa ma wani application jiya na. In ka taba last 7 days din, za ga wani application na. Da zarar ka gano application da aka fi amfani da shi, to sai ka nemo application da aka blocking. Misali idan TikTok ne, idan da wani lokacin idan kana ƙoƙarin blocking din TikTok, sai ga bata wa TikTok, sai dai WhatsApp. Lokacin kana ƙoƙarin blocking din WhatsApp, ya ga ta fi hawa Instagram ko Facebook. In ka gano wannan ta wannan hanyar, za ka gano wani application aka fi amfani da shi a cikin wayar. Abin da aka idan kana so kai blocking na application ne shine a nan tsakiya za ga wata alama, to sai ka taba. Bayan ka taba, za ga ta nuno ma nan. To a nan za ga select what to block ɗin nan, sai ka taba gurin haka. Bayan ka taba, a nan za ga apps, sannan akwai website, sannan akwai queue. Apps ɗin nan shine aka nemo application da kake so kai blocking. Anan sai ka taba.
Sai kai searching din, misali tunda na fi amfani da Bubble Shooter ɗin nan, don kuma WhatsApp ne ma shi ma sai kai blocking ɗinsa, sai ka taɓa haka. Bayan kai searching ɗinsa sai ka taɓa haka, kana taɓa za ka kai marking na wannan application, za ka iya marking adadin da kake buƙata. Sannan sai ka taɓa website idan kana so kai blocking ɗin wani website ma haka shi ma nan, misali ka iya blocking ɗin KK Tech Data ko kai blocking ɗin wani website wanda yaron da ya yi ƙoƙarin shiga wannan website ɗin wannan web ba ta buɗe ba, ko wannan application ɗin zai blocking ɗin wannan website ɗin. Anan sai ka rubuta sunan website ɗin, misali kano.com. Da zarar ka rubuta, akwai keyword ɗin, wannan keyword ɗin shi kuma sai ka biya premium sannan zaka amfani da shi. Shi code ɗin zaka iya ƙirƙira waɗansu lambobi wanda ko da a ce yaron ya yi ƙoƙarin buɗe wani website ɗin ta wani suna, to wannan keyword ɗin ba zai bari ko wannan application ɗin ba zai bari kalla wannan website ɗin ya buɗe ba. Amma normal koda guda biyun nan zaka yi amfani da su a free, akwai apps, akwai website. To bayan ka saita kamar da kuke, na zaɓa application biyu, na zaɓa application ɗaya da website. Misali akwai Bubble Shooter ɗin nan, sannan kuma akwai kani.com ɗin nan. To a nan zama za ga wata alamar tick ɗin nan, bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa wannan application ɗin, kai blocking ɗin su. Nan zaka iya saita duk lokacin da kake so application ya daina buɗe a cikin wayar da rana gaba ɗaya. Za ga add restriction ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga nuno mana, za ga block on weekly schedule ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Kana taɓa nan naka saita adadin lokacin da yake so ya blocking, misali Monday, Tuesday da sauransu. To a nan sai ka taɓa add time ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zaɓi ranakun da yake so wannan application ne ya daina buɗe a cikin. Misali idan baka so da ranar makaranta application ya rinka amfani da application a cikin wayar, sai ka zaɓa a nan. Sannan za ga from, sannan za ga until. From daga wani lokaci, until kuma zuwa wani lokaci. Sai ka taɓa from ɗin haka. Bayan ka taɓa sai ka zaɓi lokaci, misali ƙarfe 8, akwai AM akwai FM. To a nan sai ka zaɓi AM ne ko FM. Misali ƙarfe 8 AM kenan, PM kenan, na dare kenan, da minti kaza ko kuma daidai, sai ka saita. Bayan sai ka taɓa OK. Until ɗin kuma zuwa daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe na shi wani, sai ka taɓa until ɗin. Bayan ka saita misali zuwa ƙarfe 9 daidai kuma ƙarfe 9 da minti 12 AM na safe kenan. Bayan ka taɓa OK sai ka taɓa add ɗin nan. To bayan nan a nan, bayan nan sai ka ƙara taɓa a nan, za ga block on a weekly schedule ɗin nan, za ga wata alamar tick, sai ka taɓa haka. Idan ka bashi haka kamar yadda na seta ɗin nan, wannan application guda ba zai na buɗewa ba kullum daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 da minti 12 kamar yadda na seta a nan na safe. Bayan nan za ga enable strict mode ɗin na, bayan shi ma ne sai ka cike. Bayan ka cike za ga done a nan, sai ka taɓa done. Ka taɓa done, shikenan ka yi blocking ɗin wannan application ɗin, ba zai ƙara yin amfani akan wayar ba. Anan kamar yadda kuke gani za ga noma block now ɗin nan, saboda adadin lokacin da na saita bai yi ba, ƙarfe 8 na saita shi kuma yanzu ƙarfe 7 da minti 19, shi yasa ga block now. Inda lokacin da na saita yayi za ga yayi blocking, wannan application ɗin ba zai buɗe ba. Amma kuma akwai yanayin da idan misali mutum ya kashe wayar sannan ya kunna, za ga application ɗin yayi. Kana so kai blocking ɗin, ko da a ce an kashe wayar sannan an kunna application ɗin, zai ci gaba da blocking, zai ci gaba, ba zai buɗe ba sai wannan lokacin ya shine. A can sama ɓangaren hannun daman ka za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa za ga setting, sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting za ga keep blocks and limit active after device reboot ɗin nan, bayan sai ka kunna gurin haka. Ka kunna sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, abin da ka ƙara saitawa a nan shine za ga enable pin to open this. Za ka iya sa application ɗin pin code, a ce misali na yi ƙoƙarin buɗe application ɗin, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa sai ka ƙirƙiri, sai ka sa pin lambobi kenan, wanda idan za a buɗe application ɗin ba zai buɗe ba sai an sa wannan lambobin, kamar da kuke gani na saita application. To abu na gaba abin da aka saita shine idan misali lokacin blocking na application ɗin yayi, idan yayi ƙoƙarin buɗe application ɗin kana so ka tura mai da sako, misali ina ganin abin da kuma ka dan irin tsorata kana tracking ɗin, zaka set a custom code ɗin nan, bayan sai ka taɓa haka, sai ka rubuta misali ina ganin ka, ka je ka yi bacci. Misali zaka iya rubuta wani abu ka tsorata wannan yaron ko wannan budurwar taka, a nan sai ka taɓa OK haka. Bayan ka taɓa kamar da kuke gani shi ka riga ka seta application ɗin. To misali zan gwada mana, sai ka koma baya. Kamar da na faɗa muku, abin da yasa bai blocking ba saboda lokacin bai ba. Nan zan iya taɓa block ɗin na haka. Bayan na taɓa block kawai zan iya taɓa block now. Kamar da kuke gani na kunna wannan, na kulle wannan application ɗin. To yanzu zan yi ƙoƙarin buɗe application ɗin kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani za ku ga application ɗin yayi blocking, ya ƙi buɗewa. Za ga ina ganin ka, kaje kai bacci, gashi na a rubuce. Application ɗin ba zai taɓa buɗewa ba. Dukkan wani application da ka zaɓa kai blocking ɗinsa, wannan application ɗin ba zai buɗe ba. Sannan shawarar da zan baka ta gaba shine sai ka samu application da yake blocking ɗin wannan application ɗin, saboda idan aka gano wannan application za a iya cire shi a cikin wayar. Ka ɓoye application a cikin wayar, kuma akwai launcher ɗin take amfani da za ka iya ɓoye dukkan wani application a cikin waya. Ka ɓoye application ɗin saboda kada ya ga wani application daban ya zargin ana amfani ana tracking ɗin waya. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Nagode.